Rike al'ada 'yar uwa, riƙe al'ada, riƙe al'ada 'yar uwa, riƙe al'adar Hausa.
Rike al'ada 'yan uwa, mu bi al'ada, mu bi al'ada 'yan uwa, mu riƙe al'adar Hausa. Rike al'ada ɗan uwa, riƙe al'ada, riƙe al'ada ɗan uwa, riƙe al'adar Hausa.
Sada ƙaunar ki a rai su suka dame ni, na matso sai ki matso, kar da ki kore ni. Mace 'yar Hausa Fulani ja nake nuni, na fahimta tuni na gano ba kya da makusa.
Rike al'ada 'yan uwa, mu bi al'ada, mu bi al'ada 'yan uwa, mu riƙe al'adar Hausa. Kai na zaɓa zuciya ba ta da
Ke, shekara 5 kenan ina bibiyan ki, kina mun haka, kina mun haka. To yau Allah ya kama ki, kin shigo hannuna.
Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi tallahi ni matan aure ce. Shi yasa ka ga nake maka, ba wai ina maka ne saboda in ci mutuncin ka ba. Dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah na roƙe ka. Dan Allah.
Ai yau kan ba wani haƙuri, tunda kika shigo wannan dajin Gwandalbe, ba ke ba fita, she na yi abin da nake na yi niyya.
Yanzu dan Allah baka tsoron Allah in haɗa ka da Allah ka kasa yafe mun? Haba kai kuwa.
Har kin ban dariya. Ai yau wa'azinki ba zai yi.
Wannan wane ne? Wannan wane ne? Wannan wane ne?
Wallahi.
Wannan wane ne?
Wani tsohon saurayi na ne, tun kafin ya aure ki ta bibiya na ya auren ma bai bar ni ba. Wai shi sai ya lalata min rayuwata.
To kin san ko ni wane ne? Kin san ko ni wane ne? Suna na Aljani Baffa.
Inna lillahi wa
Suna na Aljani Baffa. Tsaya, dakata, kar ki gudu. Kar ki gudu. Kar ki gudu. Zan taimake ki. Zan taimake ki. Amma akwai sharaɗi. Akwai sharaɗi. Za ki amince da ni? Za ki amince da ni? Ko in kashe ki? Akwai sharaɗi. Akwai sharaɗi.
Mata aure ce ni wallahi. Mata aure ce.
Menene aure? Menene aure?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuke gani, ga mu a garin Huntuwa wurin wato ɗaukar wani sabon shiri mai suna Daren wane? Daren wa?
Daren Kwarto.
Kwarto.
Daren Kwarto.
Daren Kwarto. Daren Kwarto.
Daren Kwarto.
Daren Kwarto.
Daren Kwarto. Ba ka da murya ne?
Ai shi ne ka faɗa da ƙarfi.
Daren Kwarto.
Ba ta ita ba.
Daren Kwarto.
Da kanki? Ashe kin san kwarto ne? To jama'a, bayan haka wannan aiki da kuke gani muna ɗauka, duk mai buƙatan kallon sa zai iya zuwa wato Maloho TV. Maloho TV kamar yadda kuka shi a rubuce a ƙasa yanzu. Insha Allah idan kai subscribe wannan channel ka danna ƙararrawa za ka iya kallon wannan shiri da yardar Allah za a fara ɗora shi goben Allah ya kai mu.